Do you want to speak fluent in English? If your answer is yes, so MKK Hamex TV is your answer. MKK Hamex TV is a professional YouTube channel that you are going to learn a lot of experience regarding to English language. So in the today's episode, we are going to learn how to use some English word with me, Harun Usman Abdurrahman. But while watching this video, don't forget to subscribe the YouTube channel. Domin cewa azumi, domin cewa azumi, sai a yi amfani da kalmar fast. Misali, Muslims fast during Ramadan. Muslims fast during Ramadan. Musulmai suna azumi a lokacin watan Ramadan. Muslims fast during Ramadan. Musulmai suna azumi a lokacin watan Ramadan. Domin cewa mutum yana da matuƙar taurin kai, domin cewa mutum yana da matuƙar taurin kai, sai a yi amfani da kalmar stubborn. Sai a yi amfani da kalmar stubborn. Sai a yi amfani da kalmar stubborn. Misali, he is stubborn. He is stubborn. Shi mutum ne mai matuƙar taurin kai. Domin cewa awara, sai a yi amfani da kalmar tofu. Tofu shine awara. Misali, I want to eat tofu. I want to eat tofu. Ina son cin awara. Light, haske. Light, haske. Light, haske. Please switch on the light. Please switch on the light. Dan Allah kunna hasken. Please switch on the light. Dan Allah kunna hasken. Did you switch up the light? Shin ka kashe hasken? Did you switch up the light? Shin ka kashe hasken? Did you switch up the light? Shin ka kashe hasken? Did you switch up the light? Shin ka kashe hasken? Domin cewa gobe, sai a yi amfani da kalmar morrow, ba kamar yadda muka saba tomorrow. Nan mun kawo kalmar morrow. Domin cewa gobe, sai a yi amfani da kalmar morrow. I will give you the money morrow. I will give you the money morrow. Zan baka kuɗaɗen gobe. I will give you the money morrow. Zan baka kuɗaɗen gobe. Domin cewa ɗan wake. Domin cewa ɗan wake, sai a yi amfani da kalmar dumpling. Shine ɗan wake. They have eaten the dumpling. They have eaten the dumpling. Yanzun nan suka cinye ɗan wake. Kar a manta. Fast, azumi. Example, Muslims fast during Ramadan. Musulmai suna yin azumi a lokacin watan Ramadan. Domin cewa mutum yana da matuƙar taurin kai, sai a yi amfani da kalmar stubborn. Stubborn shine mutum mai matuƙar taurin kai. Misali, he is stubborn. Shi mutum ne mai matuƙar taurin kai. Tofu. Idan muka ce tofu, na nufin awara. Misali, I want to eat tofu. Ina son cin awara. I want to eat tofu. Ina son cin awara. Light, haske. Light, haske. Please switch on the light. Please switch on the light. Dan Allah kunna hasken. Did we switch up the light? Shin ka kashe hasken? Did you switch up the light? Shin ka kashe hasken? Domin cewa gobe, sai a yi amfani da kalmar morrow. Sai a yi amfani da kalmar morrow. I will give you the money morrow. Zan baka kuɗaɗen gobe. I will give you the money morrow. Zan baka kuɗaɗen gobe. Dumpling, ɗan wake. Dumpling, ɗan wake. They have eaten the dumpling. Yanzun nan suka cinye ɗan waken. They have eaten the dumpling. Yanzun nan suka cinye ɗan waken. This is the end of the today's episode. We are going to continue next week, inshallah. I am the presenter, Harun Usman Abdurrahman, saying.